Bil munasaba an zo kan wata gaba ma da ya kamata in yi wata magana. ‘Yan uwa mu ji tsoron Allah. ‘Yan uwa mata ku ji tsoron Allah. Idan za ki tsare doka a ɗakin mijinki, to idan kin je gidan da ba na mijinki ba ma nan ki ji tsoron Allah ki tsare dokar. Ina so ne magana, akwai abubuwan da ke faruwa wanda jahilai na gari ke yi yanzu, kuma wasu daga cikin matan ‘yan uwa sun ɗauka suna so suma su riƙa yi. Wannan ɗabi'a samsam ba ta dace ba, ba ta muwafaƙa da addinin musulunci ba. Ɗabi'a ce wacce ta saɓa wa dokar Alƙur'ani. Wace irin magana ce wanda nake so in yi? Ana yin shi ne a gidan biki ko gidan suna. Gidan biki ko gidan mene ko gidan suna, ba a irin wannan ta'adar ko wannan al'adar ko wannan ɗabi'ar a gidan mutuwa. Saboda me yasa nace ba a yin shi a gidan mutuwa? Ba wai tsoron Allah ba ne yasa ba sa yi, ba kuma tsoron mutuwar ba ne yasa ba sa yi, a'a, saboda ba sa samun damar da za su yi laifin ne. Amma da su ma za su samu damar da za su yi laifin da sai sun yi. Wannan laifin ba wani laifi ba ne face irin yadda za ka je ka iske gidan suna ko gidan biki, matan aure sun baro ƙuriya, sun bar falo, sun bar tsakar gida, sun bar zaure, sun dawo ƙofa gida sun baje. Ƙila ana yi. Matar aure ta baro gidanta da hijab da niqab, hada safar hannu da ƙafa, ta zo gidan suna, wai gidan zafi, ba ta iya zama cikin ɗakin saboda an cika ɗakin, ba ta iya zama tsakar gida saboda an cika tsakar gida zafi, ba ta iya zama zaure shi ma ya cika, sai a kawo tabarmi a shimfiɗa ƙofar gida a zazzauna. A cire hijab, a cire niqab, a cire kowace tsiyama a titi. Me yasa nace ba sa yi gidan mutuwa? Saboda idan an yi mutuwa maza na zaune ƙofar gida ai. Shin dan Allah tsoron Allah yana su fitowa? Da ba mazan fitowa za su yi. Mun fahimci abin da nake nufi? Wallahi ana yi. Kuma matan da ke kiran kansu ƴan uwa, mata ku ji tsoron Allah, maza kuma ku ji tsoron Allah, dan galibi maza ba san abin da ake ba. Matarka ta ce za ta je suna ta tafi, ai babunta za kai kaga ina za a zauna ba. Kai kuma mai gida da ake suna gidanka, duran da ka sa ana suna ka zo ka tile, za ka bar gidan. Kaga shi wanda aka zo gidan shi bai sani ba, wanda ya bar matar shi ta taho shi ma bai sani ba. Kun taru kun ci amanar mazajen ku, Allah zai ci. Mu fahimci wannan maganar, wallahi summa tallahi ana yi, ba da wasa nake ba. Maza ku ɗau mataki. Wannan shine ka'idar. Ana suna gidanka can irin yammacin nan bayan la'asar ko dab da la'asar, ka kawo zagaye, ka kawo sumame, duk shegiyar da ka gani ƙofar gidanka korata, kan ma ka bari ta koma maka cikin gida. Dan ba mai tarbiya bace, ba ta da tarbiya da ya kamata ta koma cikin gidanka, ta bar gidan ta tafi gidan mijinta, kar ta shiga ma gida. Ka kawo su mame, ka zo kai ka tsaya ƙofar gidan, to shikenan kowa daga nan kowa tashi, kowace tafi gidan mijinta. A tafi can a baya tana cikin gida, to ke kika jiyo? Ai ba bambancin nan da inda zaki yi. Hijab ɗinki na cikin gida, wa ya ce ki cire? Mun fahimci abin? Wallahi thumma tallahi wannan mas'uliya ce, sai Allah ya tambaye mu ranar gobe kiyama. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku kare kanku da ahalinku daga musiba da fitina da azaba da bala'in wuta. Amma mun ƙyale su sasakai, kowace ta abin da ta ga dama. A je gidan biki ai abin da aka ga dama. To idan muka zura ma wannan al'adar ido ta ci gaba, muka zura ma wannan bannar ido ta ci gaba, muna ji muna ganin za a ɗauko DJ.
A ci gaba da takawa. Allah ya sawaka. Ba wani shafaffe da mai a wajen Allah, kawai in kaga wani a wajen Allah shine mai takawa. Mu ji tsoron Allah mu gyara. Mata ku ji tsoron Allah ku gyara. Kowanne namiji, kowanne mai gida da ya zo ne ya ji wannan saƙon nawa, idan ya koma gida ya tambayi matarsa, tsakaninki da Allah kina yi ko ba kya yi? To ba an sanar ke buƙata ba, ki ji tsoron Allah, idan kina yi ki bari, idan ba kya yi karki fara. Ba sai na san kina yi ko ba kya yi ba. Ki ji tsoron Allah. Idan kin je gidan suna, inda kika je ki zauna cikin gida, yadda kike haramun nan ki zo ƙofar gida ki zauna ba hijab, to can ma ƙofar gidan wancan ma haramun ne ki fito. Allah shi dafa mana. Wasariqu wasariqa, barawo namiji da barauniya mace. Kaga sai aka yi taqdimun zakar alal unsa, aka gabatar da namiji akan mace. Saboda me? Saboda jur'a ce yayi. Jur'a, jur'a ma'ana ƙarfin hali, gwarzantaka, jajircewa. Aikin suwaye? Aikin maza ne. Aikin suwaye? Aikin maza ne. Shi yasa aka gabatar da maza. Duk wanda zai iya sata sai ya zama mai jur'a, ma'ana mai ƙarfin hali, wanda zai iya jure ma duk abin da zai faru sannan ya ɗauki kayan wani. Mata ba su cika wannan ɗabi'ar ba. Shi yasa aka yi taqdimur rijal ala nisa. Amma da aka zo ɓangaren zinafa, ita kuma wannan yaudara ce, kissa ce da kisisina. Nan kuma aikin su waye? Aikin mata ne. Sai aka gabatar da mata a ɓangaren zina, azaniyatu wazani. To ka riƙa kallon usulubi da alkur'ani ke zuwa maka da shi, komai yakan tafi kan ka'ida sani. Wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma, barawo da barauniya idan kun kama su, Allah ce ku yanke hannayensu, jaza'an bima kasaba. Wannan shine sakamakon laifin da suka yi, nakalan min Allah. Wannan azaba ce ta musamman wacce Allah ya tanada masu. Wallahu azizun Hakim. Allah fa gagarau ne kuma gwani da ya tsara haka ake yi. Faman taba min ba'di zulmihi, duk wanda ya tuba bayan ya zalunci kansa da kansa, wa aslah, ya kyautata aikinsa ya gyara, fa inna Allah yatubu alai, lalle Allah zai karɓi tubarsa. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Allah ka mana gafara ka ji kanmu. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. An ce an kama barawo a yanke masa hannu, in an kama barawo ne a yanke mata hannu, kuna ganin kamar ba a kyauta ba, bai hakan bai dace bai kamata ba. To wanda ya ba da dokar shike da kowa da komai ai. A cikin gidana na ce aman kaza, dole aman yadda nike so ai. Mun fahimci abin? Kai da kake musu, kake shakka, kake tababa, kake tantama game da wannan haƙin da Allah ya ce a cire. Alam ta alam, ashe baka.